بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين ورئيس غر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A da farko na mai sake nana ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, daren Lahadi, 2 ne ko 2 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1448, wanda kuma ya daidai da 15 ga watan Agusta 2026 miladiya, a wannan masallaci mai albarka, masallacin na malamai da ke nan garin Guru a jihar Yobe, domin ci gaba da majalisunmu na mako-mako wanda muke karatun littafin Al-Mukhtasar fil Mu'amalat na babban malami a Sheikh Al-Ustaz Dr. Khalid Mushaiqih, wanda wannan shine majalisunmu na 45 cikin jerin gwanan darussanmu a cikin wannan littafi a kuma wannan masallaci mai albarka. A darasinmu da ya gabata kafin wannan, mun tsaya a cikin babi da malam ke bayani akan salami, babu salam, babi da ke bayani akan ciniki na salami, ma'ana cinikin kuɗi hannu kaya bashi ko. A in za mu tuna, a makon da ya gabata bayani ya gabata kan cewa ciniki a shari'ar Musulunci ya rabu gida huɗu. Guda uku daga ciki sun halatta, nau'i ɗaya daga ciki bai halatta ba. Nau'i na farko shine ciniki wanda aka saba, kuɗi hannu kaya hannu, wanda shine mafi yawan cinikayyar mutane. Ka siya a baka ka bayar, walbani walbaka ko walhanani walhanani walƙememe, shine normal ciniki da aka saba. Nau'i na biyu, cinikin kuɗi bashi kaya hannu, a baka kaya ka karɓa sai daga baya ka biya kuɗi. Ana yin sa shi ma wannan sosai, amma dai bai kai na farko ba. Nau'i na uku shine cinikin kuɗi hannu kaya kuma bashi, ma'ana yanzu ka biya kuɗin, kawo kayan sai daga baya, cinikin oda kenan ko. Sai nau'i na huɗu, babu kuɗi babu kaya, cinikin an yi kuɗin sai daga baya, kayan ma sai daga baya, ba biya ba komai, shine cinikin alkali bilkali, wanda da dama daga cikin maluma suka tafi akan haramcinsa, bai halatta ba. To cinikin salami shine nau'in ciniki na uku a cikin wannan, kuɗi hannu yanzu a ba da shi a yanzu, kayan sai daga baya, cinikin oda kenan. Bayan mun ji ta'arifinsa da kuma asalinsa a shari'a, nau'i ne na ciniki, da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, lokacin da ya yi hijira ya tarar da mutanen Madina suna yin a irin wannan cinikin, amma a buɗe ba tare da sanya masa ƙaidi ko kuma ƙa'idan lokaci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ƙa'ida: man aslafa falyuslif fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lumin ila ajalin ma'lum. To sai malam ya shiga faɗa mana sharuɗan da sai an cika su kafin wannan cinikin ya kasance ya halasta, kafin wannan cinikin ya kasance halal a shari'a. Ƙa'ida ta farko mun karanta ta, a kasancewarsa dole ya zama an samu siffa, ya zama kuma an samu a siffanta duk wani abin da zai iya kawo hatsaniya a cikinsa, wanda kusan akan wannan muka tsaya, da kuma sharaɗi na biyu shi muka fara ba mu ƙarasa ba, lokaci yayi muka dakata, shine ya zama cewa duk wani abin da farashi zai iya canjawa ta hanyar sai zama an ambace shi. A ciniki zaka ga abu ne guda ɗaya, amma siffar ce take bambanta. Ba mamaki yanzu idan ka ce shadda yadi 10, wannan ya zama siffa ce da za ta kore duk wata rigima. Alhaji, a shadda yadi 10 ba ko ta za a samu a 50,000 ba, akwai kuma ta 500,000 yadi 10 ko? To wace ka siya yanzu kai in ka ce yadi 10? Dole sai ka faɗi sunan kamfani, misali MBTX ko? Sai a ce how many percent cotton, shi ma ka faɗa. Duk wani abin da idan cotton ce da kuma idan roba ce, ai farashinsa yana bambanta. To dole duk wata siffa da za ka faɗa ya zama cewa, ko kuma yanzu waya ka ce Samsung, idan ka ce kai Samsung ka siya, to wace Samsung ɗin? Samsung ba sunan kamfani ba ne? Samsung ɗin wace? A Samsung ɗin gida-gida ne, nau'i-nau'i ne ai ko? A ciki akwai wacce take farawa da S, Samsung, kuma su ma daban-daban ne. Akwai masu A, su ma daban-daban ne. Idan ka siyi A ɗin, ita ma in ka ce Samsung A class, to A class ɗin akwai A1, akwai A2, akwai A3, akwai A5. Su ma kuma hawa-hawa ne. A 1 ɗin akwai 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ko abin da ya kama da haka, 2 ma haka. Kaga dole sai ka faɗi wacce kake nufi a Samsung ɗin. A'a, Samsung kake so A57. Yawa, to yanzu ita wannan ita ce wacce ka ambata, ita za a kawo maka. To a A57 duka daidai suke ko kuma akwai wani abin da yake bambanta kuɗinsu? Ba mamaki capacity a memory ɗinsu ko zai iya bambantar kuɗin. Ba mamaki akwai mai 128, akwai mai 256, kuɗinsu ɗaya ne? Nan ma dole sai ka faɗa. Sai ka ce, bayan ka ce Samsung Galaxy A57, me RAM ɗinta nawa? 256. Sannan me sunan shi, a ROM ɗinta nawa? Shi ma ka faɗa, 8 gig ko menene. Sannan 4G ce ko 5G, duka sai ka faɗa. In dai kuɗi zai iya bambanta a ciki, in kuɗi zai iya bambanta, kai da a ce da baƙa da fara kuɗinsu ya bambanta, saboda misali fara ta fi farin jini, baƙa ba ta da farin jini, to fara kaɗan take zuwa, kai kuma kace fara kake so, to tsakanin idan wannan 570,000 ce, to fara kuma 600,000 ce. In ka ce a kawo maka fara, in kana so a kawo maka fara, sai ka faɗi cewa fara. Wannan shine ka'idar cinikin oda, ta yadda duk inda aka samu bambanci ko saɓani za a koma zuwa ga yarjejeniya. Amma idan kai shiru kace a kawo maka, sai aka kawo maka wacce ba ita ba, ko kuma ba ita kake tsammani ba, ko kalar ba ita kake buƙata ba, dukkanin sun baka bayyana ba, ba zai ba. Don haka duk wata ka'ida da za ta iya bambanta farashi a cinikin oda wajibi ne a bayyana ta, ya zama an samu full description da siffa na dukkanin abin da kake so ka siya, wacce za ta kore wani ɓangare ko wani abu da zai rage ya iya kawo rigima. Malam ya kawo dalili cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Falyuslif fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lumin ila ajalin ma'lum." Wannan shine dalilin da ya sanya wajibi ne ya zama cewa an samu bayani na dukkanin abin da zai iya kore rigima. To sai mas'ala da ita kanta za mu tashi. Malam ya ce, mas'alatun idza ja'a al-muslamu ilayhi, ila al-muslimi, ila al-muslimi bil muslami fihi. Idza jaa al-muslamu ilayhi ila al-muslimi bil muslami fihi la yakhlu min ahwal. Idan wanda yayi cinikin salami aka kawo masa, wanda ya masa cinikin kenan, ya kawo masa kayan da aka yi ciniki a kai, to ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar ne.
Na farko, an ya'tiyahu bimattafaqa alaihi, lazima almuslimu akhdahu. Ya zo masa da shi yadda ya siffanta masa. Misali, yanzu wannan Samsung ɗin da muka bada misali, ya kawo masa Samsung Galaxy A57 256 ko, sannan kuma fara, ya kan ₦600,000 ya kawo masa ita. Sai ya ce wala shi 158 ne, 150, 28 ne ko 58, 128 ɗin shi yake so. Me hukuncinsa? Wajibinsa ya karɓa, tunda tun farko akan mai 256 suka yi lissafi. In dai ya zo da shi a siffar da ake buƙata, to wajibinsa ne ya karɓa, ba shi da sharaɗi kuma ya ce yanzu ya ginda ya sabon sharaɗi ko kuma ya canja. In ya canja lissafin su, to sai dai ya siyar ko kuma su yi negotiating in akwai wani wanda yake buƙata, ya bambancin ƙarin kuɗin da zai ƙara ya ƙara. In a haka ne, lazimal muslimu akhdahu li'annahu atahu bi haqqihi fi mahallihi, falazimahu qabuluhu, wa sawa'un kana alaihi dararun fi qabdihi aw lam yakun. In dai an kawo masa yadda ya siffanta, ya biya kuɗinsa, in aka kawo to ciniki ya tabbata, wajibi ne, dolensa ne ya karɓa, sawa'un a hakan yana son shi a lokacin ko baya so, shawararsa ta canja ko bata canja ba, mutukar an kawo masa shi a lokacin da siffar da kuma dukkanin abin da ya describing ɗinsa da shi, to wajibi ne ya karɓa, ba shi da zaɓi. Wannan wajibinsa ne, sai ya ce ba haka ba. Na biyu, an ya'tiyahu bi ajwada min al-muslimi fihi a min nau'ihi. Idan ya zo fi kyau, misali ya buƙaci 251 da Samsung mai capacity memory ɗinta 128, shi kuma da ya je siyowa sai ya kawo masa 1 a sai maka mishi 256. Wace tafi? Na shi ya biya 128, an kawo masa 256. Ƙasa take da tashi ko sama? To wajibi ne ya karɓa shi ma. Ya je ya siya, ya bincika, bai samu waccan ba, ya ce to kawai sai dai wannan. Ce to amma ka san dai ni ga wacce nace maka ina so ci, to iya wacce ya samo kenan. To akwai cikon kuɗi, ya ce wannan kai ka ga dama, ko ba haka ba, ni ga iya wacce nace, je ka ne kawo min tawa ka riƙe babbar taka. In ya ga cewa ba zai iya samowa ba ya bashi, to nan ma wajibi ne ya karɓa. Lazamahu akhzuhu illa ma'a dararin yamna'uhu wa nahwu biminnatin, illa ma'a dararin biminnatin wa nahwiha, li'annahu ja'ahu bima tanawalahu al-aqdu wa ziyadata manfa'atin. Wajibi ne a nan ya karɓa, sai dai idan akwai wata cutarwa ta musamman da za ta iya shafarsa, to wannan ko. Amma in dai ba haka ba, saboda ya zo masa da abin da ya buƙata har ma da ƙari, ya masa fa'aufi lanal kaila wa tasaddaq alaina, yawa ya masa lilladina ahsanul husna wa ziyada, ya masa ƙari bayan ya kawo masa yadda ya buƙata, ya ƙara masa. Kowa ya san duk abin da 128 za ta yi, 256 za ta yi da ƙari. Don haka ba shi da dalilin da zai ce ba zai karɓa ba. Na uku, an ya'tiyahu biduni ma wasafa aw bi ghairi naw'ihi min jinsihi, falahu akhdhuhu wa la yalzamuhu. Na biyu ya zo masa, na uku ya zo masa da abin da ya buƙata, amma ba akan siffar da ya samu ba, ba yadda ya samu ba. Misali, ya nemi baka, ya nemi fara, sai aka kawo masa abin nan milk, in akwai waya milk kala, ko kuma ya nemi baka sai aka samu ka blue. Kaga blue dai ba baka bace, amma kuma dai akwai yar alaka ko da bambanci da a ce ya nemi baka sai kuma a kawo masa pink, irin pink ɗin nan, ka san dai da bambanci. Kalar waye pink? Baka ba wa suka fi riƙewa? To kaga in aka kawo masa pink akwai matsala ko? To sai kawo masa da bambancin yadda ya buƙata. To a nan in yana so zai iya karɓa. Idan an kawo masa shuɗiya kuma baka ya nema, zai iya cewa to shikenan, Bari na manage da shuɗiyar, in ya aminta haka ne. Amma wala yalzamu, ba dole ba ne in ya ce baya so ko ya dawo masa, yana da zaɓi ko ya karɓi kuɗinsa ko kuma ya je ya nemo masa baƙa ya kawo masa, saboda almuslimuna ala shurutihim. Li'annahu radiya biduni haqqihi wala yalzamuhu li'annahu fihi isqatu haqqihi. Dan haka ba lalle ba ne ya karɓa, babu dole cewa sai ya karɓa, amma kuma idan ya karɓa shari'a ta shikenan ya isar masa, ma'ana kamar ya sarayar da haƙƙinsa ne, amma ba a tilasta shi a shari'a kamar yadda da ya kawo masa baƙar da yake so wajibi ne nan kuma ya karɓa. Amma idan ya kawo masa wacce ba ita ya siffanta ba, to nan kuma bai yiwuwa ya tilasta shi wajen karɓa, amma zai iya karɓa bisa sarayarwarsa. Na huɗu, malam ya ce an ya'tiyahu bi jinsin akhar, mithlu an ya'tiyahu an yattafiqa ala burrin fayatiyahu bi ruzzin, fa hukmuhu kasabiqi ala sahihi, wa yushtaratu an yakuna bi si'ri yawmihi wat taqabudu idha kana yajri bainahuma riban nasi'a. Malam ya ce nau'i na huɗu shine a cikin guda biyar shine ya kasance ya zo masa da wani jinsin daban, ya zo masa da wani jinsin daban. Ya nemi Samsung sai ya kawo masa iPhone. Na ya nemi Samsung, shi kuma da ya tashi sai ya kawo masa iPhone, ko ta Kano ma haka. Sai ya kawo masa ta Kano. Ɗaya suke da bambanci, kaga jinsi ne daban. Kamar mutumin da ya nemi alkama ne sai aka kawo masa shinkafa. Ya nemi alkama sai aka kawo masa shinkafa. To akwai bambanci tsakanin shinkafa da alkama. Don haka a wannan yanayin kuma a wannan halin shi ma za a bashi zaɓi ne. In ya ga dama ya karɓi shinkafa a farashinta, in ya ga dama kuma ya ce a'a, shi a je a nemo masa alkama ko a bashi kuɗinsa. Kamar wanda aka kawo wa Apple a mecece yaki mecece 17, eh, na iPhone 17, yawa iPhone 17, shi kuma ya nemi Samsung sai aka kawo mishi 17. Wannan watakila kudinta miliyan 1.500. Ya nemi Samsung mai buɗe wannan, ya sunanta ta yan gayu haka ɗin nan, eh, Fold, yawa ita, yawa nan ta yan gayu. Ya nemi Fold, ba ta yan gayu bace masu budewa da rufewa ko? To ya nemi Fold mai budewa kamar littafi, sai ba a samu ba, sai aka kawo masa iPhone. Kaga idan latest ɗin wannan da latest ɗin wannan, ba mamaki iPhone ɗin ta fi tsada. Sai ya kawo masa akan ya karɓa. In ya ga dama zai iya karɓa, amma in ya ce baya so sai ya ce a'a, shi dai ya fi son mai rufewa da budewa, ba lalle sai an kawo masa a iPhone ba. Muna ganewa? To shine bambancin da idan an kawo shi da saɓani da kuma idan an kawo shi da bambanci. Idan ya kasance da saɓaninsa ba jinsin abin da ya nema ba ne, to sai a yi lissafi a farashinsa ya karɓa in yana so. In kuma wancan ya sarai da wani ɓangare na kuɗinsa, shi ma ya halatta a shari'a. Sai kuma a taƙabud, ya zama a take aka canja ba tare da jinkiri ba, mutuƙar ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da ba a iya samun jinkiri a cikinsu ne. Na ƙarshe ko na biyar shine malam ya ce an ya'tiyahu bimattafaqa alaihi qabla zamani hululihi fa yalzamuhu akhdhuhu illa ma'a darar. Sun yi alƙawari zai kawo masa a sati 2, sai ya samu a sati 1 ya kawo. Ya wajibi ne ya karɓa ko kuma dole sai ya jira? Na dole sai ya karɓa, sai idan akwai wata cutarwa. Misali, idan akwai wata cutarwa ta musamman da za ta faru ga shi in ya karɓa a sati 1 maimakon sati 2. Amma in ba haka ba, idan adadin da aka yi lissafi gaba ne shi kuma ya kawo kusa, to babu laifi. Kamar wanda ya siyi kayan abinci yanzu akan cewa zai bayar a Oktoba, ƙarshen Oktoba zai biya, zai ba da masarar da ya siyar a yanzu lokacin da yake kan noma. Yanzu August ne, to.
To ƙarshen September sai ya zama masararsa ma ta yi, ya yi girbi. Zai jira dole sai ƙarshen Oktoba? Zai iya bashi, shikenan, shi kuma sai ya karɓi kayansa. Amma idan ya zama ya bashi ne saboda a lokacin babu wajen ajiyewa, sai sauri ya bashi, shi kuma ya nemi Oktoba ne saboda lokacin an daina ruwa, zai iya ajiyewa a waje ya rufe da tamfol. Shi kuma saboda shi ma ya kuɓuta daga wajen ajiyewa, sai sauri ya bashi a September, sai ce a ba zan karɓa ba sai me? Sai October, saboda lokacin da muka yi kenan nan, saboda akwai cutarwa. Amma in ba haka ba, za a iya karɓa a lokacin ƙasa kafin lokaci na gaba. Waɗannan su ne yanayi guda biyar da abin da aka yi cinikin salami aka yi zai iya kasancewa. Sharaɗi na uku, الشرط الثالث shine ذكر قدر المسلم فيه. Dole ne ya ambaci adadin abin da aka yi salami a cikinsa. ويصح تقدير المسلم فيه بكل ما يضبطه من كيل أو وزن أو زرع أو عد، لحديث ابن عباس رضي الله عنهما. Malam ya ce ya halatta a siffanta adadin abin da aka yi cinikin salami, aka yi cinikin oda a kansa, da dukkanin abin da za a iya siffanta shi. Ba wajibi ba ne sai ya zama kwano ko ya zama buhu. Za ka iya amfani da kilo, za ka iya amfani da buhu, za ka iya amfani da ton. Ya danganta da abin da kuka yi agree. A ƙarshe dai abin da shari'a take buƙata ya zama ka ba da shi bisa wannan siffar da aka bayar. فالمعيار الشرعي ليس شرطا في باب السلم، لأن المعيار الشرعي نحتاج إليه عند مبادلة جنس ربوي بمثله ليتحقق التساوي، فمثلا لو أسلف في البر وزنا صح. Malam ya ce ba a buƙatar, ba wajibi ba ne sai an bi abin da ake aunawa. A shari'a, lokacin da muka yi magana akan babin riba, akwai abubuwan da ana sanya musu ma'auni da nauyi, akwai wanda ake musu ma'auni da awu, ma'ana kwano kaza, buhu kaza, wusuƙi kaza, muddi kaza. To a ƙa'idar shari'a bai halatta ka canja abin da ake ɗora shi ma'auni ka yi cinikinsa da me, da wanda ake siyar da shi da nauyi. Dole ka yi maintaining wannan idan an zo ciniki, dole ya zama da wannan ma'aunin za ka siyar da shi, mutuƙar a jinsi ɗaya ne, saboda gudun kada riba ta shiga ciki. To amma a babin salami, saboda jinsi daban-daban ne, to babu matsala, za a iya yin wannan. Shi yasa malam ya ce babu buƙatar mi'yar, ma'auni na riba, saboda ba ciniki ba ne, ba tasawi ake buƙata ba. Sharaɗi na huɗu, الشرط الرابع ذكر أجل معلوم. Dole ne ya ambaci wani lokaci da za a bayar sananne, bai yiwuwa a bar shi a buɗe. Wannan sharaɗi ne na cinikin salami, dole a ambaci lokaci zuwa yaushe. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutanen Madina suna yi kenan, kawai ba ni buhu guda na dabino, sai yaushe? Sai na samu. Sai yaushe? Sai lokacin da dabino na yi. To yaushe lokacin dabinon ka zai yi? Wa ya san irin dabinon ka, improved variety ne ko kuma wanda in ka shuka sai jikokinka ne, ƴaƴanka ne ko jikokinka za su cira? So don haka bai yiwuwa a bashi a sake, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu ka'ida: من أسلف فليسلف في كيل معلوم ووزن معلوم إلى أجل معلوم. Dole ka faɗi lokacin da zaka bayar, wanda wannan ka'ida ce mai muhimmanci. لقوله إلى أجل مسمى, kamar yadda can Allah ya faɗa subhanahu wata'ala a cikin Suratul Baqara, ayatul daini: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. وعند الشافعية يصح أن يكون السلم حالا، لأن الحال أقل غررا من السلم المؤجل، لأن المسلم فيه قد ينقطع عند حلول الأجل. Malam ya ce a mazhabar Shafi'iyya za a iya yin cinikin salami, amma a take kuma za a biya. A take za a kawo kayan, ma'ana za a mayar da shi zuwa ga asalinsa na ciniki, wanda a bayar da kuɗi a ɗauki kaya. واختار شيخ الإسلام Ibn Taymiyyah annahu yasihhu as-salamu halan in kana al-muslamu fihi mawjudan fi mulkihi wa illa fala. Malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma ya tafi akan wannan cewa ya halatta idan akwai ya halatta za a iya yin ciniki na salami wanda yake a take in ya zama mai siyar da kayan yana da shi, amma in sai ya kawo ne to an samu wani jinkirin da ya fitar da shi daga babinsa. Wala yasihu an uslima ila ajalin majhulin aw an yuslama ila ajalin majhulin. Bai halatta a ce za a kawo lokacin da aka samu, ko kawai dai sai san da ya zo. A ce kasi kaya, a ce kawai sai san da ya zo, wannan bai halatta, saboda ciniki ne da na salami, ka biya kuɗin, dole a faɗa maka lokacin da za a kawo maka, ko da kuwa lokacin da aka fi tsammanin zai iso ne. Misali, kayan da bayan an siyo shi ana buƙatar a kawo shi, kawowa kuma tana iya bambanta, akwai abin da ba a hannunka yake ba. Misali, cinikin mota, idan mutum ya siyi mota a hannun mai siyar da mota, ya siya ya biya shi akan shi zai kawo masa, ya biya shi kuɗinta, yana da bambanci da ya ba shi kuɗi ya siyo masa. Muna ganewa? Akwai bambanci tsakanin ka ba da kuɗinka a siyo maka mota da kuma ka siyi mota ka biya kuɗinta za a kawo maka. Muna ganewa? Bambancin yana da yawa kuma yana da tasirin kowanne daban ne. Idan mutum ya siya, ya ba da kuɗi a siyo masa mota, to yanzu kuɗin da ya biya motarsa ce, sai lokacin da aka kawo ta za a bashi. Sannan Allah ya kiyaye, ko a ruwa ko a hanya, in motar ta samu matsala, ta waye ta samu matsala? Tasa ce ta samu matsala, tasa ce ta samu matsala, saboda bayarwa ya a kawo masa mota. An si yanzu wanda zai mai siyo mota wakilinsa ne, shi kuma ta ɓangaren mai kawo mota, shi kuma tasirin wannan a wajensa shine abin da ya halatta ya karɓa kaɗai a ciki, ladan aikinsa. Abin da ya halatta ya karɓa a cinikin motar nan kaɗai, ladan aikinsa. Ya ce to shi yanzu wannan motar za ta zo da kuɗin siyo ta, da biyan kuɗin kawo ta, da kuɗin clearing ɗinta, da direban da zai kawo ta, za ta zo a naira miliyan 15. Ni kuma mai kawowa za a bani 500,000. Wannan shi kaɗai shine abin da ya karɓa ya halatta, saboda aiki yayi, aiki za a bashi, kuma a haka ba zai ɗauki asara ba. Da a cikin ruwa, Allah ya kiyaye, mota ta samu matsala, jirgi ya ɗan motsa kaɗan, yayi tangantar garba, a ɗaure ta da kyau ba, gilas ɗinta ya fashe na gaba da na baya, ta lallotse, in aka sauke ta a haka yanzu ta sace, sai dai kawo masa ya masa bayani, ba abin da zai ɗauki asara. Amma fa bai halatta ko da farashin motar nan ya tashi saboda canji kafin ta ƙaraso bayan kwana 20 ko 30 ko 40 ta kai miliyan 20, bai halatta ya ƙara masa ko sisi, saboda ba tasa bace, kuɗinsa ne. Amma wanda ya siyi mota shi kuma zai iya siya a yanzu, ga ta ya ganta ya bada kuɗi, wannan ba matsala dama. Ga ta ya ganta ya bada kuɗi, abin da ya wajaba shine in akwai wata matsala a faɗa masa. Ba daidai ba ne motar da aka siyo ta ta yi haɗari mummuna, aka siyo ta da araha kwasha-kwasha, kai kuma ka zo nan ka caccanja mata bamfa, alhali asalin jikinta ya ji, ka kawo wani ka siyar masa ba tare da bayani ba, ka ce wannan ai sabuwar mota, ai sabuwa ce, baki bai taɓa hawanta ba banda direban da ya kawo ta. Eh, haka ne, amma sai ka faɗa masa, alaga ta malam, ta yi haɗari, caccanja mata abubuwa akai. Sai in ɗan kankani ne wanda ba mai matsala ba ne, yar buguwa kaɗan, ko in bamfa ce ta lotsa, in ka cire ka mayar, wannan yana da sauƙi. Amma a ce asali ta yi buguwar da chassis ɗinta ya taɓu, ko kuma wasu abubuwan ta sun jijjiga, kuma ka ɗauko ka siyarwa mutum a babun sabuwa, wannan akwai matsala.
To nau'in ciniki shi kuma na biyu shine ka siya daga baya a kawo maka. Ka siya yanzu, ina son mota Corolla Toyota 2017, nawa za ka siyar mu? Ba fa nawa za ka kawo mun ba, nawa za ka siyar mu? Zan siyar maka ita, na kawo maka ita daga baya akan naira miliyan 17. A'a, a mun sauƙi, miliyan 16. To na siya. Yanzu ka biya shi miliyan 16 ajalan na kadan, ba ajalan ba. Yanzu abin da kake buƙata daga wajen sa, yaushe za ta zo? Zai faɗa maka bisa ɗabi'a za a turo ta, a ɗora ta a jirgi lokaci kaza, lokaci kaza, za a yi tracking. Bisa ɗabi'a a kwana 30 zuwa 40 mota take zuwa. So don haka yau muna 15 ga wata, insha Allahu nan da kwana 45, ma'ana zuwa 30 ga watan September, insha Allahu zan kawo maka motarka. To yanzu a nan fa idan mota ta lalace, ta mai kawo mota ce, saboda siya aka yi. Idan ta yi haɗari a lokacin kawowa, wannan guje-gujen da suke yi ya fasa taya, ta yi kulikulin kubura, ta shiga jeji, Allah ya kiyaye, duk tasa ce, ba ruwan, ba abin da ya shafi asalin wanda ya siyi mota. Shi dai abin da ya sani, a kawo masa mota lafiyayya, Corolla, Toyota Corolla 2017. Iya abin da yake buƙata kenan. Duk sauran labari kai ya shafa, saboda kai ka ɗauki yanzu nauyin a matsayinka na mai siya ne. Muna ganewa? To akwai bambanci tsakanin ka sa wakilci a kawo maka da kuma ka biya kuɗi ka siya a kawo maka daga baya. In aka sa shi wakilci ne, to mota taka ce, duk abin da ya same ta taka ce, shi wakili ne. In kuma ya ɗauki wani abu ya ma ƙari, ya ci haramun, wuta balbal, sai ya biya ka. In bai biya ka a duniya ba ma, a lahira zai biya, ko a ɗauki aikin alkhairinsa a biya shi, a biya ka da shi, ko kuma a ɗauki zunubinka a lafta masa, Allah ya kiyaye. Amma fa idan siya kai, kashe gashi na siye ta kaza, a kaza na siya, za a kawo min ita a kaza, ka biya, to nan ba wakilci ba ne, wannan ciniki ne. To duk abin da ya faru da mota shi kuma na shi asalin mai siya ne, saboda ya ɗora ribarsa a kai. Ba mamaki za ta zo masa a nawa? A miliyan 14. Shi kuma zai ci ribar nawa? Miliyan 2. To alghunmu bil gurumi, duk wanda zai ci riba to shi zai ɗauki asara. Duk wanda zai ci riba, ita ce ka'idar shari'a, duk wanda zai ci riba to zai ɗauki asara. Amma in aiki kai, to mai aiki shi baya ɗaukar asara, iya aikinsa aka biya shi. Shi ya san yadda ake siyowa, ya san yadda ake bidding, zai siyo maka, ya faɗa maka ga kuɗin, kai converting dollar ka biya. Wannan aiki ya maka, sai ka biya shi iya kuɗin aikinsa. Mota kuma taka ce, duk abin da ya faru da ita naka ne. Amma in dai zai ci riba, to yanzu kamar tasa ce ya ɗauko ya kawo, ko da ba da kuɗinka ba ne ko da kuɗinsa ne, duk abin da ya faru da ita a kansa yake, kuma duk abin da ya ƙaru a kanta aljihunsa zai shiga. Ƙa'ida kenan, alghunumu bil ghunumi, alkharaju bid daman. Duk wanda zai iya cin riba, don asara ta zo ya shirya ɗauka. Wannan ita ce ka'ida ta shari'a. Wallahu a'la wa a'lam. Amin. Na eh. To, wannan ya danganta da urfi. Yana tambaya akan masu direbobin da ake bawa mota su ɗauko. Bayan an fitar da mota, an cire ta daga jirgin ruwa, an yi clearing ɗinta, diloli ba su suke zuwa ba, kai ma ba kai za ka je ba. Su suka san yadda ake bi da hanya za a biya su. Misali, daga Lagos a kawo Kano, watakila ana biyan naira 300,000, ya je ya ɗauko ya kawo ta da mansa da komai, wannan aikinsa ne. To in ya tashi tahowa, in ya ɗan jefa mutum biyu, ko ba haka ba, ko uku, ɗaya gaba biyu baya, wanda za su ɗan taya shi zama. To in an saba yi bisa ɗabi'a, duk direbobi suna yi, kuma wannan abin masu mota sun sani, suna ɗaɗɗauko fasinja, ɗan kayan ƙari ne, yana daga cikin ɗan hanyar da za su rage. In masu mota sun sani, ya zama urfi kenan. In kowa yana yi, Ya zama urfi, ya zama tradition ne, abu ne da kowa yana yin sa. To anan ba matsala, abin da suka samu halal ne. Sai dai idan mutum ya sharɗanta ya ce wannan motar tasa shi kar ka ɗaukar mu komai, ba na so ka ɗauko komai kuma ba na so ka ɗauko kowa, ka taho kai kaɗai, sharaɗi na kenan. In ya sharɗanta masa anan kuma in ya ɗauka ya saba ka'ida, abin da ya ɗauka bai halatta gare shi ba. Amma in an saba ana yi, ko kuma ya sanar da mai mota ko wakilin mota cewa mun ɗan taho dai da ɗan mutane kuma da ƴar buhun shinkafa da waye, kaga dai ba a je Lagos da mota a taho da ita haka ba ko yawa, ba mamaki a ɗan rage wanda za su ɗan shigo. To wannan in akwai urfi an saba haka ake yi, to dan ya ɗauka, al'ada muhakkama za ta yi hukunci a kai. Abinda aka saba ana yi kamar an yadda ne, al-ma'rufu urfan kal mashrutu shartan, kamar ya sharɗanta wa mai mota tunda ya san ana yi, kamar ya ce to fa ka sani, to fa dama zan ɗauko mutum biyu ko uku da ɗan buhun shinkafa biyu uku da ɗan biyu uku da ɗan kaya dai a baya, kai dai buƙatar ka mota ta zo lafiya, insha Allah za ta zo lafiya. Muna ganewa? Ƙari akan haka, direban mota da aka aminta da shi, aka ce ya ɗauko mota daga inda take ya kawo ta gari kaza, to fa shi amintacce ne. Shi amintacce ne sai idan ya yi sakaci. In bai yi sakaci ba, ba zai ɗauki asarar komai ba. Ko mota ta yi haɗari, ta mai mota ce, shi ba shi da asarar komai a shari'a, saboda shi amintacce ne mutuƙar ba an sami shi da sakaci ba. Idan ya yi sakaci, ya san taya ba ta da kyau bai faɗa ba, ko kuma ya yi wani irin gudu irin na masu tafiya jaka guda ɗin nan, kaga duk wannan sakaci ne. To wannan a nan inda sakacinsa za a iya cewa ya biya, saboda gaba wani ya ɗauki izina. Kuma shi ka'ida kenan dama, wanda aka amintar akan abu baya ɗaukar asara sai idan ya kasance ya yi sakaci ko ya saba ka'ida. Kar kai gudu da motar nan, shi kuma ya ta kwarara gudu da ita dan ya zo da wuri ya ajiye ya koma ya ɗauko wata. A haka kuma ya je ya samu matsala, ya zo gari bai taka birki ba, ƙarshe wasu sun shigo, ya shiga jeji, shi Allah ya kiyaye, wannan bunjimar ta gabar mota ta fito ta lulluɓe shi, ba ko wani dattijo an yi asiri, na ce wannan bunjimar wace ce ne wannan? Ce ni a cikin mu babu mai bunjima, bai san airbag ba yadda yake fitowa ɗin nan. To Allah ya kiyaye shi bai ji ciwo ba, to aljihunsa zai ji ciwo ba iya motar ka bace kadai shi zai ɗauki asara saboda yayi ganganci, yayi sakaci ko ya saba ka'idar da aka sanya. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Amin. Na'am.
Bayan kaya ya zo shi, sai ka tarar da kayan da ya tura maka ba sa kayan da ya
Daban, eh.
Da kasuwa akwai dole kasancewa a kasuwa da kuɗin sayarwa zan iya zuwa nan gaba. Zan iya gane matsayin asarar da ya jawo mana tunda yana sane suna mana ba yau muke yi shi ba.
To, ai kaga abokin kasuwanci ne, shi abokin kasuwanci amintacce ne. Duk wanda kuke hulɗar kasuwanci da shi, ya zama shine mai zuwa ya siyo kaya, kai kuma ya kawo maka ka siyar misali, ko a siyar tare da shi, to amintacce ne a tafiyar da ya yi. A ƙa'idar shari'a duk abin da ya siyo bisa amincin da aka yi masa ba zai ɗauki asara ba. Amma fa idan aka amince masa ya yi ha'inci, akwai masarar da ake so a siyo mai kyau, ya je siyowa sai aka nuna masa irin ta 'yan siyasa ɗin nan da ake siyowa da daɗiya, sai ya siyo ta ya kawo, waccan buhunta 40,000, wannan kuma 28 takwas, sai ya bi sha bibbiyun, shi kuma ya kawo muku wannan a 40 40, kuka zo siyarwa kuka ga ba zai ba, da kun tabbatar ai ya zama maha'inci, ai wajibi ne ya biya ku, wajibi ne ya biya, dole ne ya biya, dole ya ɗauki asara. Amintacce ne, ba zai ɗau asara ba sai idan ya yi ha'inci ko ya yi ganganci, ya yi sakaci. To wannan kuma ha'inci ne a fili, ai wajibi ne ya biya ka kuɗinka. Idan ya zama mai taurin bashi ne, baka samu damar biyansa ba, To kai ma idan naka ya shigo ba laifi ba ne ka dafe ka ce walbani walbaka, ko ba haka ba? Walhana ni yawa, in nasa ya shigo hannunka sai ka dafe ka ce to ba ni nawa. In ya baka to, in baka ban ba to, in dai baka ban nawa ba ni ma ba zan baka naka ba, ko ba haka ba? Almuqasat ce ana yi, ma'ana a set off, kai kana bin shi, shi ma yana bin ka. Yanzu dai kuɗin sa ya girbo ta hannunka. Malam Bahaushe yana cewa kuɗi idan ya tarar da kuɗi zama yake. Yawa, idan akwai kuɗinka a kaina da kuɗina a kanka, ai kana bi na kuɗi ko ina bin ka kuɗi, to yanzu kuɗi ya tarar da kuɗi, kowa ya riƙe nasa kawai, ko ba haka ba? Ita ce almuqasa ɗin ai. Eh, kowa ya riƙe nasa. Ita ce ake cewa zamiya ko? Akwai wurin da take halatta a shari'a bisa tafsir na malamai, akwai wuraren da ba ta halatta. To amma dai in ya zama, abin da nake iya tunawa a maganganun malamai, in ya zama kuɗinka zai salwanta kuma ka samu dama akan kuɗinsa, to za ka iya riƙewa bisa sharaɗin ya kawo maka naka, ko kuma shikenan kuɗi ya tarar da kuɗi. Ina iya kiyaye wannan cikin al-ma'ayir shar'iyya na AAOIFI. Amma dai matsala ce da akwai maganganun malamai akai, amma dai ya halatta saboda hakkinka ne, mutukar zai salwanta to shari'a ta baka dama ka karɓa. Sai dai idan kun yi alkawari da shi ne, ya ce zai dinga biya, kuma kasuwanci ya shiga, kai kuma ka saba, to wannan kai kuma baka kyauta ba, baka yi dattako ba. Amma abin da ake buƙata shine ku yi yarjejeniya ya biya ka kuɗinka. In ya ƙi ko in ya aminta, to ga kuɗinka kai ma ga nasa, to shikenan kawai, ai kowa ya riƙe nasa, na maka ciko. Wannan almuqasa ce. Amma in ya ƙi biya kuma ka tabbatar zaka cutu, to in ka yi masa walbanu walbaka walhana nuwal kememe, akwai ƙaulin malamai da ban iya kiyaye hakikanin wanne ne da ya karfafe ka insha Allah, wallahu a'la wa a'lam. To Mala ya ce, Ashartul khamis an yujada al-muslamu fihi galiban fi mahallihi ay fi zamani hululihi. Yawanci bisa ɗabi'a abin da aka yi salam a cikinsa, musamman abin da yake da alaƙa da amfanin gona, to ya kasance a lokacin da za a ba da shi ne, lokacin da za a same shi ne. Ɗazu na ba mu misalin masara, mutum sai ya ce manomi ne shi, ya ce to ya siyar maka masararsa kowanne buhu ɗaya 25,000 5,000, a yanzu ya siyar maka buhu 20, nawa kenan? 500,000. Ka ba shi ya aikin gona. Yaushe za ka biya? Sai ya ce maka a August. Tsakani da Allah, August masara ta yi? To kaga akwai matsala ko? Ko kuma yaushe za ka biya? Sai ya ce maka sai a March. March akwai masara? Na March akwai masara? Sai dai 'yan rani, kuma ba magana 'yan rani kuke da shi ba. Kaga tabbas akwai wani abin da ya yi niyyar ɓoyewa tun da ya kai ka lokaci. Amma bisa ɗabi'a in dai masara ce ake so a bayar da kaka, ai daga September zuwa October ya kamata a neme ta ko? To kaga wannan shine hakikanin ana so a biya, ba wannan ba. To shine malam ya ce ana sanya shi ne yawanci fi mahallihi, a lokacin da yake samuwa. Waliwujubi taslimihi idan fa in kana la yujadu fihi aw yujadu nadiran kasalami fil inabi wa rutabi ala shita'i lam yasih li'anna ar-rutab la yakunu fi shita. Kamar abubuwan da ana samun su a wani lokaci, ba a samun su a wani lokaci. Misali yanzu da damuna ana samun tumatiri, Malam Aliyu? Tumatir. Na'am. Sai mutum ya siyi tumatiri kwando 50 tun a lokacin sanyi ya baka kuɗin. Tun lokacin sanyi, ƙarshen February ya baka kuɗin. Amma yaushe yake so ya karɓa? Sai ya ce yana so zai karɓa a August ko a July. Farko farkon an fara ruwa. Yawanci akwai tumatiri wannan lokacin? Ba tumatiri. Wanda yake ɗan kaka ne, ɗan sanyi ne ko da lokacin ko wanda ake yin sa da zafi, da lokacin ruwa ya fara sauka shikenan ai. To ta yaya kuma zaka ce zaka bayar da shi a damuna? Kaga ba lokacin sa ba ne. To alama ce ta cewa mutum bai yi niyyar bayarwa ba.
Mas'alatun wasahihu jawazul islam fi thamari hadha albustan wa nahuhu. Malam ya ce za a iya yin salami a ce daga wannan gonan ne. Misali, ka sharɗanta abin da ka siya da wannan gonar, saboda gudun kada ya ciri abin ma bai siyar ba. Wanda ya ka siyi kayan gonarsa, yana da masara, yawanci yana fitarwa a gonarsa buhu 50, kai kuma ka siyi guda 20 a wajensa. To sai ka ce kai daga gonarsa irin na wajensa kake nema. To kuma wajibi ne, sharaɗi ne baka daga na gonarsa, ba zai je wani wajen ya ciro ya baka ba. Wala yu'tabaru wujudul muslimi fihi waqt al-aqdi li'annahu laysa waqta wujubi taslimi. Sannan ba sharaɗi ba ne ya kasance abin da aka yi salami a cikinsa akwai shi a yanzu. Misali, yanzu da wahala ka samu gero ko sabon gero ko ya fito. Ya wato kaga in ka si gero yanzu akan za a baka ƙarshen September, ba matsala ba ne. Sanyi babu yanzu ba ya nuna sa ba ne, dama ana itibari da lokacin da za a karɓa ne. Sai matsala ta ƙarshe da za mu tsaya a kai, mala ya ce idan ta'azzara al-muslamu fihi, idan aka gagara samun abin da aka siya din, an gagara samun sa. Misali, noman rani ne sai ya zama gaba ɗaya ba a samu abin da aka yi tsammanin samu ba, yana iya faruwa. Misali, wanda ya siyi shinkafa wacce ake watsi, sai ya zama ruwa bai ƙaraso ba gaba ɗaya, duka wajen ba wanda ya samu. To ne mai hukuncin sa? Yace malam, fal muslimu mukhayyarun baina sabri hatta ya'ti al muslamu fihi aw al fasxu wa ya'khudhu ma dafa'ahu للمسلم إليه، لأن السلم إن عقد صحيحا مستجمعا لشروطه أو لشرائطه. Malai ce idan ba a samu ba, idan ya zama an gagara samun abin da aka siya, to yanzu mai asalin wanda ya ba da kuɗi, mai siyan kayan salami, to yana da zaɓi, ko dai ya yi haƙuri har dai a samu, ko kuma a fasa a mayar masa da kuɗinsa in samuwa ne bai yi ba. In aka rasa shi, ba idan ya zama shi ya ƙi bayarwa ba. Akwai bambanci da in ya ƙi samuwa da kuma in ya ƙi bayarwa. In shi ya ƙi bayarwa, wajibinsa ya ba da buhun shinkafa 20, wajibi ne ya ba da wannan abu. In kuma ba a samu shinkafar ba ne kwata-kwata, to ko dai ya jinkiri ya jira a samu a bashi, ko kuma a fasa a mayar masa da kuɗinsa 500,000, a mayar masa da kuɗinsa. A yanzu da siya zai yi abin da za ta masa wannan za ta siya masa a lokacin da ya bayar kuɗin, zai siya masa abin 800,000. To amma tunda ba a samu ba, to ba sharaɗi ba ne sai ya bayar. Amma da akwai ƙin bayarwa ya yi, wajibin abin da zai bayar shine sai dai ya ba da abin da aka siya, saboda ka'ida ta ciniki ya kasance ya cika ka'idarsa. Wannan shine su ne masail ɗin da suke ƙarƙashin wannan sharaɗi na biyar, wanda kuma ina ga insha Allah akan shi za mu tsaya, sai mu duba tambayoyi ko satin sama ko wanda yake biye da shi, insha Allah sai mu dora. Na'am. Idan ba a samu ba ne, idan an samu ya ƙi bayarwa, ba zai karɓi kuɗi ba, sai dai a bashi kaya. Kaya yake bi bashi. Na'am, ya sai da kayan, sai ya karɓi kuɗin ya ƙara siyo wani ya bashi. Shi kaya yake nema ai. Ya siyi masara a July akan za a bashi a September, kowanne buhu ɗaya 25,000 5,000, ya yadda ya siyar masa a haka. To idan masara ta fito a 19,000 tara, buhun masara zai bashi. In ta fito a 40,000 40 ma, buhun masara zai bashi. Iya abin da ya siya, almuslimuna ala shurutihim, abin da ya siya kenan zai bashi. Amma sai aka rasa masara gaba ɗaya, ya zama babu gaba ɗaya, misali, ko wani abu ne na musamman ya nema ya siya, aka nemi abin aka rasa. To a nan kuma ba laifinsa ba ne, kuɗi ya bayar. Tunda ba a samu ba, ko dai ya yi haƙuri har a samu idan an tabbatar, ko kuma saɓanin haka ya karɓi kuɗinsa tun na asali. Fasawa ne ai, fasko ne, fasa ciniki ne. In ka fasa ciniki, Za a lissafa ribar ka ne da ya kamata ka ci? Na'am. In ka fasa ciniki, za a da maka da asalin kuɗinka ne, ko kuma za a baka har da ribar da za ka ci? Misali, ɗan kasuwa ne mai siyar da waya, ya yi oda a China zai kawo, wa ba wa wani ya kawo masa ta naira miliyan 10. Shi kuma wannan miliyan 10 zai siyar da ita, adadin wayoyin da za a kawo, zai siyar da ita miliyan 13. Da an kawo masa a sati 3 da aka yi alkawari, da ya siyar da ita a sati 2, a cikin sati 5 da ya ci ribar miliyan 3. Sai aka yi jinkiri, wannan wayoyin ba a same su ba. Ya buga, ya buga, bai kawo ba. Sai ya ce, to yanzu ka yi haƙuri, zan kawo maka nan da wata 2. Sai ya ce ba zai yi haƙuri ba. In ya tashi biya, mai zai karɓa? In ya tashi ya ce ya fasa cinikin, miliyan 13 zai bashi yadda zai siyar da kayan, ko miliyan 10? Miliyan 10. Fasa ciniki ya ai. Ba za a duba opportunity loss ba. Opportunity loss ba za a duba shi ba, cewa da an ba shi kuɗin da yanzu ya ci ribar kaza, sai ya lissafa har da ribar. A wannan babu shi a shari'ar musulunci. Amma idan shi ya ƙi kawowa kuma wayoyin yanzu sun zama kuɗinsu ya zama miliyan 15, ya yi jinkiri bai bayar ba, shi fa yanzu waya yake nema. In dai akwai ta a kasuwa, wajibinsa ne ya nemo adadin wannan wayoyin ya kawo masa su. Amma idan aka rasa, yanzu ba laifinsa ba ne. To kuma ba za a ce sai ya biya shi har da riba ba, saboda ribar babu ita. Dama shi ne da an kawo masa zai siyar da riba. Muna ganewa? Su don haka ba a cewa za a biya kuɗi da riba a shari'a, sai dai a baka kayan da ka siya, komai daɗewarsa shi za a dawo maka da shi, sawa'un yayi sama ko yayi ƙasa. In yayi sama ka ci riba, in yayi ƙasa ka faɗi. Dama shi ne cinikin salamin ai. Kuma dole wannan ka'idar ta alghunmu bil gurumi tana nan. Ba tabbas ba ne dan ka siyi kaya da araha da rani ya zama in damuna ta zo tabbas riba za ka ci. Zai iya fitowa, an sha cin buri cewa buhun kaza zai fito a naira 50,000, in kaka ta zo kuma ya fito a naira 25,000. So nawa aka yi? To kaga ba abu ba ne da zaka iya predicting a ce babu faɗuwa a ciki. Dole akwai mukhatara, yayi taking risk na siyan wannan abun. To kuma hakikanin abin da za a bashi shine kayansa. Amma fa idan aka rasa abin da ya siya, to sai dai a dawo masa da kuɗinsa na asali in rasawa aka yi. Amma in kin bashi aka yi, dole a nemo abin da ya siya ya ciniki a bashi. Wallahu a'la wa a'lam. Na'am.
Shi ne kuma da ya yi a siyar da kayansa. Don ya danganta
Eh, a idan ya siyar da kayansa, akwai kayan a kasuwa? Akwai kayan a kasuwa? Indai akwai a kasuwa, wajibi ne siyo a kasuwa ya bashi abin da yake bin sa kenan. Misali, ya siyi buhun kwandon tumatiri guda 50 a wajensa, ya bashi kuɗinsa, sai nan da wata ɗaya in ya nuna zai cira a cikin gonansa, ya aminta, ya bashi kuɗinsa, ya yi aiki da shi. Da lokaci ya sai wasu suka zo suka bashi kuɗi da daraja, kowanne buhu ɗaya misali, kowanne kwando ɗaya misali ya siya a 5,000 5,000. Da kaka ta yi sai aka zo ana buƙatar tumatir, ana siya dubu goma sha biyar biyar. Wajibi ne ba wancan kwando 50. In ya siyar wa wani a dubu sha biyar biyar, ba zai dawo ya ce a ga dubu biyar biyar ɗin kai tattara masa 5,000 na buhu 50 ya bashi ba. In yayi haka ya zalunce shi, saboda shi kwando abin nan tumatiri ya siya, ba kuɗi ya bashi ba. Amma da a ce an rasa kwando gaba, an rasa tumatiri gaba ɗaya, to ka jira akwai ɗan rani sai a baka a ciki, tunda dai tumatiri kake jira. Sai ce a shi ba zai iya jira ba, to a dawo masa da kuɗinsa, ya fasa ciniki. To in ya fasa, me za a bashi? Dubu sha biyar biyar? Sai dai nawa? 5,000 5,000. Fasawa ne. Akwai bambanci tsakanin fasa ciniki a salami da kuma kin bayarwa ga wanda aka siya a wajensa. Ka gane? To da ba daidai ba ne, sai dai idan mai kayan ya yarda haka shikenan. In ya amince ya karɓa, wannan kuma ai hakkinsa ne, ba za a ce bai yi ba.
Amma dai in shi ya ce dole sai ya bashi haka, ya zalunce shi, ya saba wa shari'a. Wallahu a'lam. A wannan tambayar, ina ga mace ce mai tambayar, tana cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ma'aikaciya ce a FCTA. Ina son mallakar mahalli ta hanyar mortgage, sai wani colleague ɗina ya ce bai halatta ba, wai saboda akwai interest a ciki. Don Allah malam, akwai madadinsa na Musulunci, kamar yadda ake da tsarin banki da tsarin inshora da tsarin capital market da fansho na Musulunci? Allah ya saka da alkhairi." To, mortgage, kamar yadda ta faɗa ko colleague ɗin nata ya faɗa mata, mortgage system da muke yin sa ko na primary mortgage banks, a PMBs ko PMIs, ko kuma na Federal Mortgage Bank wanda yake shi ya ɗan fi sauƙi, dukkaninsu tsare-tsare ne wanda aka gina su akan mu'amala ta ruwa. Ma'aikaci dama yana contributing ko 2.5% ne to NHF, National Housing Fund, yana tara wannan, shi zai bashi dama a bashi rancen mahalli, a bashi rancen kuɗi ya siyi mahalli. To kaga rance aka bashi ya siyi mahalli, ba mahalli aka siya masa ba. Bisa wannan, wannan ya saba ka'idar shari'a na ba da rancen kuɗi da ƙari, duk da ƙarin kaɗan ne. Ina ga dokar da ta kafa su ta ba da damar kada su caji sama da 6% ne ko wani abu makamancin haka. To amma wannan 6% ɗin haramun ne shi ma, saboda ƙari ne akan bashi. To amma alhamdulillah, daga cikin ci gaban da aka samu a harkokin tsare-tsaren kuɗi na Najeriya shine su ma Federal Mortgage Bank sun zo da tsari wanda yake window ne na daidai da shari'a, wanda sun kammala komai kwanaki har sun fitar da product ɗinsu, kuma ina ga ɗan ƙarashe-ƙarashe ne na cika ƙa'idoji, ba zai jima ba na san dai za su fara. Na ɗauka ma sun fara, sai kwanaki da muka yi wani taro na haɗu da wani ma'aikacin su nake tattaunawa da shi, ya ce dai ɗan tsaiko ne aka samu kaɗan, amma da yanzu sun jima da farawa. So don haka akwai madadinsa, shi kuma an gina shi ne a kan tsarin al'ijara wal-iqtina ko al'ijara al-muntahiya bit tamlik, ma'ana a baka bashi a ƙarshe kam a siya abu a baka haya. Gidan za a siya a baka haya, sai ka dinga biyan kuɗin haya a hankali a hankali da wani ɓangare na kuɗin gidan. Lokacin da ka gama siya gidan gaba ɗaya, ka gama biyan kuɗin, yanzu ka daina biyan kuɗin haya, tunda dama a tsarin mortgage ɗin ana iya biya shekaru masu yawa, ana iya biya kusan tsawon shekara 30. To a tsarin Musulunci, maimakon a baka rancen kuɗi, yanzu su ne za su siyi gidan, ko su gina gidan, ko su nemi developer su gina gida, ko kuma samu ginanne siya, ko kuma wanda su suke ginawa sai su siyar maka gida, ba su baka rancen kuɗi ka siya ba. To in dai kuɗi ne, in dai gida ne aka siyar maka, zaka biya daga baya, ko da akwai ƙari sama da yadda ya kamata ya kasance, wannan ba shi da matsala a shari'a, saboda ciniki ne na jinsi daban-daban, kuma kuɗi ne da kaya, ba kuɗi da kuɗi aka yi ba. Don haka abin da za ka biya a wannan tsarin kuɗin haya ne, ko kuma idan yadda ake a wasu wuraren ya zama akan tsarin murabaha ne, zai zama cewa kuɗin gidan za ka dinga biya a hankali a hankali bayan an siyar maka da ƙari, ba rance aka bayar ba. Wallahu a'la wa a'lam. Wannan yana cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, dan Allah menene ka'idar raba riba a hulɗar kasuwanci tsakanin mai kuɗi da kuma mai juya kuɗin? Allah ya saka da alkhairi." Okay, yana magana akan qirat, ma'ana mudaraba, mutum ya ba da, wani ya ba da kuɗi, wani kuma ya zama shi yana da ƙwarewa, sai a je a yi kasuwanci. To menene ka'idar raba riba tsakaninsu? Gaskiya shari'a ba ta da iyaka, iya abin da na karanta, shari'a ba ta da iyaka akan yadda za a raba riba. Idan akwai urfi, abin da aka saba yi, to sai ya zama al'ada muhakkama. Misali, a ce wani ya ba da kuɗinsa, zai dinga ya ba wa wani kuɗi, shi kuma yana harkar shanu, yana siyan shanu daga kasuwanninmu na arewa yana kaiwa Lagos da kuɗin da wancan ya bayar, bisa sharaɗin za a dinga raba riba. To misali a ce a kasuwar ana irin wannan ɗabi'ar, Yawanci ana raba kuɗi gida uku, saboda sha'ani ne na gwari, abu ne mai rai, ko ba haka ba? Za ta iya tafiya da rai ta sauka da rai, za ta iya sauka babu rai, za ta iya zuwa ta tafi lafiya amma ta je sauka a sauke ta, sun la ya mutu fiha wala ya haya, ko ba haka ba? So duka zai iya faruwa. To sai a ce 'yan kasuwar su suna da tsari, duk wanda aka bashi kuɗi za a dinga raba riba gida uku: mai kuɗi a bashi ɗaya, mai kasuwanci a bashi kaso ɗaya, ɗaya kuma a ajiye shirin ko ta kwana. Duk da aka samu riba sai a maye gurbin asara da ita. Kaga wannan wa aka taimaka? Mai kuɗi aka taimaka, ba mai kasuwancin ba. Kamar an raba ribar gida huɗu ne, a gida uku ne, an bashi biyu saboda kuɗi aka ajiyewa, a kuɗi aka ajiyewa, ba aiki ba. Randa aka samu asara ba ɗauka zai yi ba daga shi. To in akwai irin wannan tsarin, to shi ya kamata a bi, shine ka'ida ta shari'a. In kuma babu, yarjejeniyar su ce, kuma wajibi ne a yi ta tun kafin a fara, ba sai daga baya ba, bayan an fara an samu riba, Alhaji ya ga ruwan riba ya ce ai shi uku biyar za a raba, ai shi ne da kuɗi, shi ya ɗauki kashi ɗaya, shi kuma ya ɗauki kashi huɗu. Shi kuma ya ce a'a, shi sai dai a raba 50-50, ko ba haka ba? To ka'idar tun kafin a je kasuwa ya kamata a raba. Iya sani na dai, game da na ambata a farko, babu iyaka akan yadda za a raba riba. Ko a bankunan musulunci ya danganta da yanayin yadda kuka yi, saboda mudaraba term deposit ne. Da wanda ya zo da miliyan 100 da wanda ya zo da biliyan 10, kaga dai rabar riba su ba zai zama iri ɗaya ba. Da wanda zai ba wa banki kuɗi su yi kasuwanci tare da shi tsawon shekara guda da wanda zai ajiye wata guda, ka san ba irin su ɗaya ba, saboda mai shekara guda za a iya shiga harkar ƙasa da za a samu riba da yawa, za a iya ba shi kaso mai yawa na riba. Wannan kuma wanda zai zo sati guda, ba mamaki wata guda, ba mamaki ya zama cewa ba a yi daidai ba. So don haka dai ya danganta da sharaɗin da aka yi ko kuma abin da aka saba yi na ƙa'ida ko na sharaɗi a cikin kasuwanci. Mai tambaya na ƙarshe yana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, na saurari bayananka akan waƙafi da muhimmancinsa, amma sai na fahimci kamar yana kama da trust wanda ake yin sa ta hanyar foundation. Don Allah malam, in akwai bambanci ina so a bambance min. Allah ya saka da alkhairi." A da bambanci tsakanin trust da waƙafi mana. Hatta foundation ɗin ma da ya ambata ai suna da bambanci, ba dukkanin foundation ba ce waƙafi. Kuma foundation ba za ta iya cika maka ƙa'idar waƙafi ba. Foundation ma trustees ne, shi ma trust ɗin ne ai. Incorporated trustees sai aka musu rijista under Part F na CAMA, Company and Allied Matters Act, daga section 826 zuwa gaba. Amma shi ai ba waƙafi ba ne. Zai iya zama foundation, za ta iya zama sadaka ce kawai da tallafi. Duk kuɗin da ya shigo kawai kuɗi ne na a taimaka wa mutane. Waƙafi kuma ba a haka da shi. Kadarar waƙafi ba a taɓa ta. Mai foundation idan ya sa miliyan 50 a cikin foundation ɗinsa ya ce a taimaka wa mutane, list za a yi na zawarawa da marayu da iyayen marayu har da samari marasa sana'a, duka abu a raba musu. Mai waƙafi in ya ce ya yi waƙafin naira miliyan 50, to yanzu miliyan 50 sai dai a sa ta a kasuwanci. Duk shekara in ta kawo ribar miliyan 5 ko miliyan 10, to wannan miliyan 10 ita za a ɗauka a taimaka wa mutane. Kaga ai ba ɗaya ba ne. Shi yasa yana daga cikin kurakuran da ake yawan yi, sai ka ga mutum yana so ya yi waƙafi, sai kawai ya yi foundation, shikenan sai ya ba da ita, ya zama cewa ita wannan foundation ɗin duk abin da yake so ya yi waƙafin da ita ya bayar, ba tare da ya sharɗanta cewa waƙafi ba ce, ba tare da ya nassanta cewa duk kadarorin nan ya yi declaring ɗinsu a matsayin waƙafi. Abin da foundation take iya yi a waƙafi a tsarin dokokin Najeriya shine ta zama mai kulawa da waƙafi, ta zama wakiliyar waƙafi. Kasancewar ita foundation kamar wani mutum ne na doka wanda zai ci gaba da rayuwa ko bayan mai shi ya mutu, saboda tsari ne da za a ci gaba da shi, akwai perpetuity a ciki, is sustainable, zai ci gaba da yi, is a going concern. In waɗannan sun wuce, trustees ɗin sun wuce, wasu za su zo akan ka'idar da mai shi ya gindaya a cikin constitution, haka za a ci gaba da shi. To shi yasa ko da za a yi foundation a bata kulawa da kadarar waƙafi, Wajibi ne a tabbatar an rubuta a cikin article ko object na wannan foundation din cewa aikinta shine ita foundation din wakafi ce. Ko ba a rubuta an ce wane wane Waqf Foundation ba, a rubuta a cewa wannan din ta wakafi ce, aikinta kuma ta kula da wakafin kaza da kaza. Sannan kuma wani amfanin da yake da shi, ko da wataran ta rushe, wannan foundation din ta rushe, abinda dokokin Najeriya suka tanada shine in kai foundation ta rushe, duk abin da yake mallakinta za a mayar da shi zuwa ga wata foundation din mai ire-iren makasudinka da kuma objectives ɗinka. To in ka rubuta cewa wannan foundation ɗin aikinta kulawa da kadarorin wakafi, kuma wannan kadarorin na wakafi bai halatta a siyar da su, baka yadda a siyar ba, sai dai a juya riba su a yi amfani da su. To lokacin da kwananta ya ƙare ta rasu, to in an tashi transfer sai an nemi wata foundation ɗin ta wakafi wacce take da damar juya kadarorin wakafi a cikin object ɗinta, sannan sai a bayar. Amma idan kai yanzu ka rubuta Alhaji Abubakar Ɗanguru Foundation misali, sai ka batta haka yadda ake yi kawai normal, to ba mamaki a kai ta ga Okoronko Ochichi Chika Foundation, saboda ba bambanci. Duk yadda su ma suka ce za su taimaka wa mutane, kai ma haka kace za ka taimaka wa mutane. To amma kai naka na wakafi ne, bisa larura ake amfani da waɗannan dokokin na bature, domin wanda ya kamata a ce sun yi dokokin wakafin hukumomi ne na jihohi da dama, kuma ba su ma fahimci wannan role ɗin da shari'a ta ba da dokokin constitution ɗin Najeriya ya ba su dama ba ma balle su yi. To amma dai a yadda ake tafiya, za a iya yin wakafi a danka shi a hannun foundation. Yana da bambanci da a ce kawai duk kayan foundation daidai ne da wakafi. Gaskiya sun bambanta, saboda wancan tahbisul asli ne wa tasbilu thamar ko galla. Abinda ake buƙata a wakafi a taskace asalin shi, kuma abinda za a amfana da shi shine ribar da aka samu daga shi. Shi kuma foundation kawai in aka sa kuɗi, wani ne daga ribarsa kamfaninsa, duk abin da ya shigo kawai zai dinga taimakawa mutane da shi. Kaga yana da bambanci da wakafi. So ana iya yin wakafi ta hanyar foundation ta zama ita nazirul waqfi ce ko mutawallil waqfi, amma ba a iya sanya kawai kaya a foundation a ce kawai an yi dan waye-waye foundation kawai shikenan an batta wannan kuma a ce wakafi ne, ko kuma mutum ya yi wasiya da wani ɓangare na dukiyarsa ya danka shi a hannun foundation ya ce kuma ya yi wakafi. Gaskiya wannan ba wakafi ba ne, domin akwai bambanci tsakanin tsarin wakafi da kuma abin da yake da alaka da trust, saboda wannan tsari ne na musulunci, wannan kuma tsari ne da muka same shi daga turawan mulkin mallaka ƙarƙashin Received English Law, wanda yake da ɓangaren sa akwai a doctrine na equity, ƙarƙashin shi aka samu trust. A shine aka yi replicating individual trustee da kuma corporate trustees da kuma incorporated trustees, wanda yake ƙarƙashin CAMA da kuma wanda yake ƙarƙashin Investment and Securities Act. Wallahu a'la wa alam. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Amma gudanar da kasuwanci misali, abin da aka samu na kowane ɓangare shi ya samu, an samu abu, shi ma wanda ya samu duk abin da wancan ya samu, duka ba shi ake wannan wahalar ba. Abin da ya samu kuma za a iya ɗaukar kayan ɗauka a bawa.
Na fahimta. Kun fahimci tambayarsa? Mutanen da suka haɗu, a misali idan mutum biyu suka haɗu suka ba da kuɗi daidai da daidai, wannan ya ba da miliyan 10, wannan ya ba da miliyan 10, miliyan 20, sai suka haɗu suke kasuwanci da kuɗin, amma ɗaya shi ne yake juya kuɗin, shi kuma ɗaya baya zuwa kasuwa. To kaga yanzu alaƙarka da kuɗi daban a matsayinka na musharik, alaƙarka kai da shi yanzu musharaka ce. Alaƙar ku kuma da kai da kuɗinku na ku duka, kai wakilin dukiya ne. Don haka ko dai ka zama mudarib a baka ɓangare na riba a matsayin abin da ka juya, Ko kuma ka zama wakili a dinga biyan ka wani kuɗi na ladan juyawa. Wannan abin da za a raba, misali a ce an yi miliyan 20 ne jarin, aka yi kasuwanci tare, sai aka samu riba ta miliyan 3. To misali za a iya cewa za kun yarjejeniya cewa ɗawainiya za a ware mata kaso 1/6. Muna ganewa? Saura ku kuma za ku raba ribar ku daidai da daidai. Yanzu a miliyan 3, in aka raba miliyan 3 gida shida, nawa za a samu? 500,000. To sai a baka 500 ladan juyawa. Sauran dubu ɗari, miliyan 2 da dubu 500, sai a tsaga ta gida biyu. Kowa daga cikin ku akan miliyan 10 gomansa ya samu 1,250,000. Kaga a nan musharaka ce, a can kuma kai kuma mudarib ne na juya dukiya. In asara aka samu a can, kai ba za ka ɗauki asara ba, ka yi asarar wahalarka da ka sha. In an zo aka samu wa asarar miliyan 1 a cikin dukiyar, yanzu kuma za ku raba, kowa ya ɗauki ɗari biyar biyar, kai kuma ka haɗa da asarar wahalar da kai da tunaninka da lokacinka da ka bayar. Wannan ita ce ƙa'ida ta musharaka da akwai ɗaya partner ɗin da shi kuma aiki zai yi. Dole a biya shi aikin da ya yi na daban wanda ba tare suke ba. Amma da tare suke tafiya kasuwa, to tare suke yin aikin, suke komai, ko ɗaya siyowa yake, ɗaya zuwa yake ya siyar, kuma suka yadda cewa kowa aikin da ya bayar daidai da na ɗan uwansa ne, to za su raba riba daidai yadda suka aminta, kuma su raba asara daidai yadda kowa da kowa ya ba da kuɗin sa. Wallahu a'la wa a'lam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.